Ka sha wannan maganin kafin ka ci abinci, ko kuma ka sha wannan bayan ka ci abinci. Wannan umarni ne da ake baiwa marar lafiya a lokacin da ya zo karɓar magani, ko kuma wasu daga cikin danginsa ko ahalinsa suka zo karɓar magani a famasi. Dalili a nan shine abinci da kuma wasu nau'ikan abin sha na iya tasiri ga yadda maganin yake aikinsa. Misali, shan magani bayan ka ci abinci na iya janyowa cikinka da hanjinka su ƙi zuƙar maganin yadda ya kamata. Wannan kuma na rage tasirinsa. Wani sa'ilin nau'ikan abincin na cin karo da maganin ne ta hanyar ƙara adadinsa cikin jini. Wannan kuma matsala ce da ke kaiwa ga ƙaruwar side effects. Wani lokacin kuma abincin na cin karo da maganin ne ta hanyar rage adadinsa cikin jini. Wannan kuma na janyowa adadin maganin da ke cikin jini ya kasa tasirin da ake buƙata. Wannan ne ke tabbatar ma da cewa ba iya kaɗai magani da magani ne ke cin karo da juna ba. Idan aka umarce ka da ka sha magani kafin ka ci abinci, ana nufin ka sha shi awa 1 kafin ka ci abinci ko kuma awa 2 bayan ka ci abincin. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyo masu matuƙar muhimmanci da suka shafi lafiya, musamman magani, ka yi subscribing yanda ba za ka rasa wani bidiyo ba da zarar mun ɗora.